Ina yini?
Barka da shigowa, ya aiki, ya gida?
Ina lafiya kalau, ya ayyuka?
To, mun gode Allah, Obadiya. Obadiya, shirin namu na yau muna magana cewar muna zargin ku da kuna bauta ma Allah uku. Ko kana ganin akwai wani abu da za ka gyara?
Ai tunda Allah bai zarge mu ba, babu da zai dame mu.
Eh, to ai ba faɗa ba ne, ai muna son fahimta. Yanzu mai sauri ma zai kaga yanzu a matsayin ka na wanda kake wanda za ka fahimtar da mu, kaga za ka iya kawo hujjoji ka ce a ba Allah uku ba ne. Mu ba faɗa ba ne ba, kuma ban ɗauke ka abokin gaba ba, kuma ban ɗauke ko ba na ƙaunar ka a zuciya ba. Ina so ne mu tattauna a haka za ka iya fahimtar da mu kuma ka fahimtar da masu saurare.
Yanzu kamar ku shekara nawa ana gaya muku abu, amma ku sai ku yi ta mayar da agogo baya shekarun nawa. Yanzu kai karan kanka za ka iya faɗi wannan kan magana nan sau nawa kuke ajiyewa, kuma ana ba ku ansa same thing kuna repeat.
A Obadiya, wannan abu fa ba faɗa ba ne, fahimtar juna ne. Kila in kai ka taɓa gaya mu wani, wani bai fahimta ba. Yanzu mutanen da suke sauraron mu da yawa wasu ba su san da haka kuma ba su fahimta ba. Ni kai na yanzu ban da ansar da zan iya baka cewa na fahimta. To muna neman fahimta ne a gare ka, Obadiya. Yaya za a ka fahimtar da mu cewar allolin nan ba Allah uku ba ne? Yanzu tambayar da zan maka shine, sorry, amma da Allah ka ɗauka faɗa ne ba, Obadiya. Dan ka san wasu in sun kira ana tattauna.
Ba damuwa.
Yawwa, to na gode, Allah ya saka mu da alkhairi. Mr. Obadiya, yanzu shi Yesu Allah ne 100%? Na'am?
Allah ne 100%.
100%, okay, to.
Allah ne 100%.
100%, to na gode. Shi Ruhu Mai Tsarki Allah ne 100% ko rabi ne ko wani abu makamancin haka?
Allah ne 100% wanda ba za ka gan shi ba.
Wanda ba za a gan shi ba. To na gode. Shi ne na ce shi Holy Spirit, Ruhu Mai Tsarki, Allah ne 100%?
Ya, bari na yi maka bayani a cikin fara daga Allah Uban, Allah Ɗa ɗin, Allah Ruhu Mai Tsarki ɗin.
To, to, To Allah ya sa mu fahimta.
So Allah Uba shine wanda fara daga beginning, wanda Yahudawa suka sani, wanda yake magana da annabawa, yake ba su saƙonni dai. So Allah Uban kuma, Allah Dan shine wanda aka haifa a cikin jiki, ya fita a cikin siffa na mutum. Shi yasa ake kira shi Allah Uba, amma Allah ne ya bayyana kansa cikin jiki. Ana ji, Allah Ruhu Mai Tsarkin kuma bayan tafiyan Yesu shine Ruhun kenan da ya zo ya jagoranci almajiransa. Idan ka duba a cikin Ayyukan Manzanni yadda Ruhu Mai Tsarki ya sauko ma almajiran, kamar yadda Yesu ya faɗa musu a baya da ce in bai tafi ba Ruhun nan ba zai zo gare su ba.
Ba zai zo ba.
So bayan ya Ruhu
In ya tafi sannan zai zo. Na gane. To Obadiya.
To Allah Dan kuma dalilin zuwansa a cikin ɗa shine idan ka duba a lokaci a Deuteronomy, no, Exodus chapter 20, idan Yahudawa Allah ya yi magana, idan yi magana Allah ya yi magana da su, tsoro yakan kama su. Gama suna jin tsoron muryan Allah, muryan Allah ya yi kamar tsawa yana girgiza kasa ne. So Deuteronomy 20 za ka samu wancan labarin a wurin. So sai suka gaya ma Musa da cewa, Musa, ka gaya ma Allah fa ya daina yin magana da mu, ku yi magana kuwa can, kai ka zo ka yi ta gaya mana. Domin muryan Allah yana
To amma Sorry, Obadiya, amma an ce ai ba a taɓa jin murya Allah ba, babu wanda ya taɓa ganin shi.
Babu. Idan ka ji Bible ya ce maka, idan ka ji Yesu ya ce maka ba wanda ya taba jin murya a tsakaninku, meaning yana magana tun da suka ki su fahimce shi, meaning ba su taba jin maganan Allah ba.
Yanzu Obadiya,
Kana ji ko? Eh.
Kana ji Obadiya? Ni yanzu fahimtar da mu za ka yi cewar
Eh. Shine na ɗauko maka daga farko, ina tafiya sai kana ja
saboda ka ɗauka wasu na ta turo request ga wani, akwai wanda har ya tafi.
Akwai Kiristoci da suke son su yi bayani, to kaga kuma kada ka ja labarin da tsawo. Fahimtar da mu za mu cewar wannan allolin guda ɗaya ne, ba uku ba ne. To na fara tambaya kuma ka yanke ni, ka gane? Shi ne guda nawa ne? Yawa, to tambayar da ne shine na ce maka shi Ruhu Mai Tsarki shi ma Allah ne cikakke 100%?
Allah ɗaya ne cikakke.
Cikakke.
Shi ne cikakke, shi ne Yesu ɗin ma da kanshi ya kara dawowa.
Na gane. To tsare a nan gurin ɗan ma wani gyara kafin mu ci gaba. Da ka ce bayan Yesu ya tafi sannan Ruhu Mai Tsarki ya zo. To lokacin da ake yi ma Yesu baptisma, wane ruhu ne ya sauko?
Ruhu ɗin ne.
To ka ce
amma ka san Allah yakan kasu. A'a.
A waniya nawa.
Sai sanda ya tafi, kafin bayan tafiya shi, ka duba Matthew chapter 28, kana ji ko? Matthew 28 fara daga 16 ko? Ya gaya musu da cewa fa idan ya tafi
It's good for you if I go.
Kuma sannan
If I did not go, he will not come. And if I go, ko ba shi ba ne da kake magana? Ya ce he, ko ba shi ba ne magana? To tsaya ka ji. Kada in ja mu. Kana ji na, Obadiya? Yanzu kai ka ce kamar kada ka ɗan rage ƙaranka, ka ɗan rage ƙaran rediyon ka, ka ɗan rage mic ɗinka, ka rage ƙaran mic ɗinka. Yawwa.
Na rage.
Ina yana ƙaran na dawo mun a kunne daga nan wurinka ne. Ka ɗan rage volume ɗin.
Har yanzu?
Ko hands-free ka sa?
Har yanzu?
Eh, yawwa, yana ɗan yawa. Yawwa, kana ji? Kana ji, Obadiya? To, abin da muke magana shi ne, yawwa, yanzu kai a bayaninka ka ce Allah shine Allah na farko, sai kuma ya dawo a mutum ya zama Yesu, ko? Sai kuma da ya tafi, sai kuma ya dawo a Ruhu Mai Tsarki. Haka ne bayaninka? To, alhamdulillah.
Haka yake.
To, abin da ya wata. To, shi Yesu Mai Tsarki, Yesu, lokacin da John the Baptist yana mashi baptisma a River Jordan, eh?
Haka.
Wane Ruhu Mai Tsarki ne ya sauko?
Yeah. Wancan Ruhu Mai Tsarki ne, kuma yana kara tabbatar ma mutane da cewa wannan shine wanda ake shaidawa a Tsohon Alkawari. Kana baka ji wani murya ya fito daga sama da cewa wannan shine ɗana kaunatacce na wanda nake fariya da shi, ku saurare shi? Meaning yana kara jawo hankalin su a Deuteronomy 18 kenan fa.
To, kana ji?
Deuteronomy 18:18.
Obadiya.
Shine yana kara jawo musu hankali. Wannan Ruhu Mai Tsarki kuma alama ne yake nuna ma masu ji da gani su san wannan shine wanda ake magana a kai.
Obadiya. Obadiya, kana ji na?
Eh, Allah yana yin aikinsa da process ne, kana ji.
Kwantar da hankalinka, ni abu a hankali kwance ba da tashin hankali. Kana ji? Ni tambaya nake maka nan gurin. Ka riga ka ce nan Allah nan Allah ɗaya ne wancan lokacin da kafin zuwan Yesu. Haka ka ce ko? Kuma shi ne ya sako a Yesu. Yau ka gyara abinka, yanzu ina jin ka da kyau. Ka gane? Shi ne ya sako a Yesu. Sannan Yesu nan bayan ya tafi, shi ne ya dawo mana a Ruhu Mai Tsarki. Haka ka ce? Ko ba haka ba?
Haka.
To, shi ne nake maka tambaya. Lokacin da shi Yesu ake mashi baptisma, a John the Baptist yake mashi baptisma, Ruhu Mai Tsarki, sama ta buɗe, haske ya fito, Ruhu Mai Tsarki ya sauko da siffar tantabara. Wani Ruhu Mai Tsarki ne wannan?
Shi ne Ruhu Allah ɗin ne, shi ne Ruhu, shi ne Yesu. Ai wannan Yesu ya ce ba wannan jikin nan da kake ganin nan da Yesu ya zo ko, ya ce baya amfana da komai, abin da yake amfana shine ruhu da ke ciki. Yanzu ku kuna kallon gangan jikin nan, wai Allah bai zai taɓa zama mutum ba. Wannan tunani dan adam kenan. To wancan ruhun da ya sauko nan,
Kana ji, kana ji?
An ce maka ruhu ma ba tattabara ba ne, shine an ce ya ɗauko siffar ruhun ma, ya ɗauki siffar tattabara kai, sorry.
To, kana ji?
So Ka gani Yana nuna ma mutane alama ne, yana so kowa ya ja hankalinsa abin da wane ne wani
Da haka ne. Baka ansa tambaya ta ba. Baka ansa tambaya ta ba, Obadiya. Tambayar da ne maka, ka ce sai da shi Yesu ya tafi, Sai ya dawo a Ruhu Mai Tsarki. To shine na ce, to lokacin da Yesu na da nai yana nan, sanda John the Baptist ya mai baptisma, Ruhu Mai Tsarki ya fito. To wani Ruhu Mai Tsarkin ne kuma wannan? Me bambanci shi da wanda Ha, to ai Yesu To, Yesu ne?
The same Yesu din ne. The same Yesu ne.
Rabuwa ya biyu?
Yesu ne, amma ruhun bai je wurin wannan, ya turo ruhun wurin mutanen ne, kana ji? Wancan the same shi ne. Okay, kun da kuka ce wai sunayen Allah guda 99, akwai wanda ya ce muku kuna bauta ma Allah guda 99?
To kai ma me kace da farko? Kace sunaye.
Babu. Ku ba ku fahimtar abu, wato ku ba ku fahimtar abu. Abin da yake damuna da ku shine topic guda ɗaya shekara 1000.
Kana ji, ba faɗa bane. Kwantar da hankalinka, ba faɗa bane.
Eh?
Muna yi da mu fahimci juna. In ka fi ni gaskiya zan bi ka. Kai haƙuri, kai haƙuri.
Wallahi ko yaya aka yi muku bayani akan wannan abun, ba za ku taba fahimta. Ni na abin da na fahimci musulmi kenan.
Ba faɗa bane, amma dai kana iya fahimtar. Ni tambaya ne maka kuma kake
A bara iya fahimta da kai ba kam, don musulmi kam in dai wancan wurin ne abin da yake wannan wurin kawai.
To ai akwai Kiristoci na sauraron shirin. Su ma suna so su fahimta.
Ku a ƙoƙarin ku fa kamar kuna so ku taimaka wa Allah ne.
A'a, ba mu isa ba.
Eh?
Ba taimakon Allah muka ce za mu ba. Ai Allah ya fi shi dai sai dai ya taimake mu. Yanzu tambaya muke Ubadiya, tambaya bai zama kaka sauka daga kan layin tambayar da muke.
A'a,
Abin da muke tambayar ka shine kamar yadda ka ce cewa Allah shine ya sauko a Yesu. Yesu bayan ya tafi ya dawo a Holy Spirit. To lokacin da ake mashi baptisma, wani Ruhu Mai Tsarki ne ya sauko? Shi ne nake so gane bambancin wanda ya turo, saboda ka ce ya ce he na tafi zan turo shi, ko ba haka ka ce ba? Ni ina amfani da maganganun ka ne, ba faɗa ba ne. Mr. Obadiah, ina so ka fahimtar da mutane.
Jikin nan Jikin nan da kake na ce shine nake gaya maka, the same ruhu din ne. Allah, akwai abin da zai gagare Allah ne?
Akwai abin da Allah baya yi.
Allah yana yin komai.
Allah zai kashe kanshi? Allah zai iya zama, to misali, ya zama ko ya mai da shiga gidan wuta ko ya kashe kanshi?
Wanda ya nuna wanda ba Allah bane kenan. Allah yakan iya yi duk abin da yake so ya yi, zai yi. In dai yana so ya kashe kanshi, zai kashe. Wanda in kace Allah baya so in
Yanzu Allah zai iya zama toilet mai kashi? Akwai abin da Allah ba zai ba.
Allah zai yi. Wato wanda ka nuna ka zagi Allah na tunda kana so, akwai abubuwan da Allah ba zai iya yi ba.
Akwai wanda za su sauke wanda za su sauke mashi mutuncin shi.
Kai ne mutum ba za ka iya yin komai ba, amma Allah
Da haka ji, wanda za su sauke siffofin shi, abubuwan da Allah ba zai ba.
Za su sauke. Ku kuna gani kamar giciyewan wulakanci ne, ku ba ku san wanne process ne aka yi a wurin ba. Ku kuke gani kamar giciye shi din wahala ne.
Ni ban zo maganar gicciyewa ba. Da haka ji, Obadiah.
Jikin nan da kuke gani Yesu ya zo ɗauka ba wai lalle lalle wani fama da wani abu ba.
Obadiah.
Akwai dalilin sha.
Sha ruwa. Akwai ruwa kusa da kai?
Dalilin shine yau muna cin moriyan yau.
Akwai ruwa kusa da kai? Dan sha ruwa ka kwantar da hankalinka, ba faɗa tsakanin mu. Kai dan uwana ne.
Ba na buƙatar ruwa.
Dan uwana ne.
Ba na buƙatar ruwa.
To ka kwantar da hankalinka. Ni tambayar da nake, kada mu sauka da ita. Abin da nake so, kai ba da faɗa za ka fahimtar da mu ba. Akwai Kiristoci da ke sauraron shirin, su ma sai ka fahimtar da su su gane. Akwai musulmi kila da suke sha'awa addininka, sai ka fahimtar da su, ba dan babanci ne ba. Shi ne nake gaya maka, wannan mutanen da ke kallo za su so su fahimta. Ka ce Allah ne ya sauko ya zama Yesu. Yesu kuma ya ce zan tafi, bayan na tafi zan turo maku Ruhu Mai Tsarki, domin idan ban tafi ba, ba zai zo ba. To sai na ce, to lokacin da sai Yesu na da rai ya tsaya a bakin River Jordan, wannan na mashi, John the Baptist yana mashi baptisma, sai sama ta buɗe, sai haske ya fito, sai Ruhu Mai Tsarki ya fito. Wane Ruhu Mai Tsarki ne? Shine kaɗai tambayar, kuma muna so ka fahimtar da mu ne, Oga Obadiah.
A yanzu fahimtar ka, idan kana lokacin da wannan Ruhu Mai Tsarki ya sauko a kanka, karan kanka ba za ka tambayi kanka ka ce wannan mutumin na musamman ne ba?
A'a, ba baka ansa tambaya ta Baka ansa tambaya.
Za ka tambayi kanka ka ce, za ka ce za ka ce ina maka bayani ai, na ce karan kanka za ka ce kai, wannan wani irin mutum ne, abu mai abu zai sauko daga sama ya zauna a jikin shi, sannan kuma murya ta fito daga sama. Shine nake gaya maka ma'anan wannan Ruhu Mai Tsarki da ya sauko nan.
To na ji. To yanzu waye ruhu?
Da kanshi ya yi Shine da kanshi, shine da kanshi ya yi hakan ne don mutane masu sassaya wurin su fahimci wanne irin mutum ne shi.
Wane ne? Shi Yesu To, na gode.
Shine dalili.
Na gode, Obadiya. To, tambaya ta biyu. Murya ta fito daga sama ta ce wannan ɗanan, ita muryar waye?
Muryan Allah ne, shi yasa naka ce maka Allah yakan iya a duk Yakan iya kasa kai.
Wani Allah? Wani Allah? Ai ka ce Yesu ne Allah.
The same Allah ne. Baka ji abin da ya gaya ma Thomas ba?
A'a.
Ya ce ba Thomas ya tambaye shi ba ya Ubangiji, ka nuna mana uban, bukatan mu zai biya kawai. Kana gi sai ya gaya ma Thomas, ya ce yanzu na daɗe ina tare da kai Thomas, shine baka san waye ne ni ba. Domin baka san uban yana ciki na, nima ina cikin uban ba.
To shi kuma Ina ji.
Kana ji? To Yesu Allah ne, kuma shine dan, shine uban, shine Ruhu Mai Tsarki din.
Ya kai, kana ji ko? To, na ji hujjar da ka dogara da ita.
Amma a tunanin mutum, idan mun ce za mu iya fahimci ayyukan Allah duka, wanda nuna Allah ba Allah ba ne.
Kana ji, Obadiya? Shi Ubangiji wanda aka bauta
Ku kuna ƙoƙarin ku kure process yadda Allah yake process, kuma ba za ku iya kure yadda Allah yake ayyukansa ba.
Ba za mu iya gaskiya ne.
Ku kuma sam sam kukan ce ba zai yi kaza ba, amma zai yi kaza.
Ya ka ji, Obadiya. Abin ce sai ce baka tattauna
Ku ran da kuke ba shi, ran na da kuke ba Allah na Allah da Allah da yana ran da ya ɗin nan, ku ba ku san wacce irin abu ne Allah yakan yi, wani menene baya yi ba.
Kana ji, Obadiya? Abin da muke so mu fahimta. Ni ina ma tambayoyi ne don in fahimci yadda kake fahimtar Ubangijinka. Ka ce Allah nan da ke sama shine ya sauko ya zama Yesu. To a nan gurin kuma ga murya ta sauko daga sama tana mai Yesu magana.
Ka duba tsaya.
Kuma ka ce to Yusuf rabuwa yake biyu, kuma tantabara ta sauko a zaman Holy Spirit. Ya rabu uku ne ko kowane zaman shi daban?
The same Yesu din ne, kana ji, yadda na baka bayani akan kursiya ɗin nan, saboda ya nuna musu alama su ba da gaskiya ga wanda suke gani. To the same wannan murya din yana ba da two abin nan witness. Wannan tattabaran ya ba da shi, yana gaya ma mutane, yana ba mutanen sako su san wanne irin mutum ne wannan muryan nan. Kuma the same thing yana kara ba su ƙarfin gwiwa ne sanin wane ne wannan.
To, mai girma
Allah ne zai iya, mutum ne zai iya saya nan Lagos ya yi abu, amma bare iya yi shi a arewa lokaci guda ba.
Obadiah. Obadiah.
Amma Allah zai iya yin abubuwa a lokaci guda a wurare daban-daban.
Obadiah. Obadiya.
To aka Allah ya yi shi a that moment da aka yi ma Yesu baptisma.
Muryan waye? Muryan waye wancan ne?
Muryan Allah ne.
Wani Allah ciki?
Muryan Allah ne, kuma Allah ne ake masa baptisma, tattabaran nan ma ruhun Allah din ne.
Oh, ba ai ba faɗa bane. Muryan wani Allah ne ciki wancan daga sama?
Allah uba din ne, Allah da din ne, shi ne wanda muke
Allah uba, okay, to na gane. Shi muryan Allah uban ne ya sako yayi magana.
ruhu Allah uban, muryar Allah ne ya sauko. Allah uban ne ya sauko.
Yayi murya shi.
Ruhu Mai Tsarki, Allah Ruhu Mai Tsarki shine wanda ya sauko tattabara. Allah da ɗin kuma shine wanda ake masa baptisma.
Tattabara Ruhu mai tsarki.
Ka gane, wanda kuke sokana mu da cewa Allah uku muke bauta ma.
Ai ba tsokana ba ne, tambaya ce.
Mu kuma mun san Allah ɗaya muke bauta. Ku ne kuke ɗaura mana. Quran ne ta ce wai Kiristoci suna bauta ma Allah uku.
Kana ji, Obadiah, yanzu ba kai kana fahimtar da duniya ne, ba ni kaɗai kake fahimtarwa, kai kai fushi. Ina ƙoƙari in control ɗinka ne dan kai ma ka samu fahimtar da mutanenka. In ina so sai in baka kai ta fushi, kaga mutane su yi ma dariya. Ni ko ban san kai fushi saboda in baka girman ka a fahimce ka. Kana fahimta ta? In baka mutuncin ka dan ka a fahimci maganarka. Yanzu dai abin da kake cewa a nan shine wancan muryar da muka ji na Allah uba ne, ba na Yesu ba ne. To a thank you. Dan shi kuma tabara da ya sako Ruhu Mai Tsarki ne. Haka ne? Haka ne, Obadiah? To a can ɗazu kuma ka ce mana Ruhu Mai Tsarki sai bayan Yesu ya tafi sannan ya zo. To Ruhu Mai Tsarkin guda biyu ne kenan.
To ai da ya zo lokacin me ya zo ya yi? Ba ya zo ya nuna musu alama ne ba? Ya nuna ma mutane alama ne.
Okay, da ya zo Sai ya koma.
Wannan da ake magana da ya zo ma almajiransa shine wanda annabi Joel ya faɗa, ya ce wai lokaci yana, Allah ya faɗa a bakin annabi Joel ya ce lokaci yana zuwa da zan zuba ma ‘ya'yanku da matanku da mazanku ruhu na, a kowane yara da manya duk za su ciku da ruhuna. Shine wannan Pentecost nan, ranar Pentecost nan da ya Ruhu Mai Tsarki so kuma almajiran Yesu kenan.
Shine mai taimakon nan da Yesu yake faɗi da cewa in bai tafi ba
Shi Ruhu Mai Tsarki, lokacin da ya dama, lokacin da ake mai baptisma, ai ka tuna ko a Bible?
Daga time ɗin ya appear, bai kara appear, bai kara
sai ya koma, ya koma sama?
A'a.
Ina ya koma?
Allah sarki.
Sorry, ai haƙuri, ina so
Allah yana ko ina. Allah yana ko ina.
To yana ko ina, yana da shi ma yana yawon shi, yana nan cikin duniya.
Allah yana nan ko ina.
To a'a, shi Ruhu Mai Tsarkin yana nan lokacin da Yesu yake nan ko baya nan?
Yana nan amma
Ba a gan shi.
Yana nan amma bai bayana ba ai.
Ba a gan shi ba, a gan shi.
Ai yakan bayana ne da dalili.
Tunda ya zo a
Da dalili ba a gani shi.
Ya koma.
Eh, shine wanda ya bayyana ta siffar Tattabara.
a tattabara. Eh, kuma ina so ka fahimta cewa wannan abu idan ka ce Allah shine Yesu, Yesu shine Holy Spirit, ka saba ma doctrine na koyarwa addinin ku wanda Council of Nicaea suka ba ku.
A wani aya?
A doctrine, ai dama Trinity ba shi a Bible, ai ba shi a Bible, ba shi a Bible, ai Trinity ba.
Allah.
Ai dama ina doctrine din ne. Ka san abin da ake kira homoousios?
Ban sani ba.
To ka san homoousios?
Ban sani ba
To kai sace shi homoousios kamar musulmi ne ya ce bai san tauhidi ba, bai san tauhidi ba kwata-kwata. Homoousios da Homoousios haka ji.
Ni dai na yarda. Ni na yarda.
Ina so ka je ka bincike bayan mun gama, ka zauna da manyan fastocin. Homoousios da homoousios, wannan shine asalin doctrine wanda aka ɗauka na allantar da Yesu. Ka gani? Amma ba wannan muke ba, wannan muke ba.
Oh.
Hello, yau ka dawo? To ina jin ka, Obadiah. Kana ji na? Dama abin da muke magana a nan shine, sanda muka fara magana da kai, muke so ka fahimtar da mu wannan a Trinity.
Ka ce doctrine ne muka yi.
Doctrine.
Inda ka tsaya.
Yawa, kana ji ko? Sai muke maka tambaya, sai ka ce to shi Allah Uba shi ne ya sako ya zama Yesu, ya shiga jikin Yesu ya zama Yesu. Sannan ka ce da Yesu ya tafi, shi ne Yesu shi ne ya dawo a Holy Spirit. Wannan shi ne bayanin ka na farko. To daga baya da ne maka tambaya
Kuma ka ce ba ka ce na ɗauko daga outside ne. Ka ce ko?
Za ka ji mu gama, ai mu gama wannan tukune mu ɗauko daga cikin Bible ɗin akwai abin zan tare ka ba, sai ka kawo min daga Bible. Ka gane? So yadda ka kawo wannan lissafin ka kuma da kanka ka canza, ka ce Allah daban shine ya yi murya, Holy Spirit daban shine wanda ya sako a ‘'yar tantabara. To kaga kai kanka baka fahimci abin ba, balle ka fahimtar da mu kenan. Ko kuma mu ne ba mu fahimce ka ba?
Na fahimci 100%.
Mu ne ba mu fahimce ka ba?
100%. Na fahimci wannan 100%. Because idan ka duba cikin Matthew 28 ya ce wai ku je dukan duniya ku je ku yi ma koya ma
Baptisma in the name of Father, Son of Spirit.
ku yi musu baptisma da sunan Allah Uba. Shine last word na Yesu fa. Shine last word na shi kafin ya tafi.
Kai ba shi Ba shi bane. Ba ka ji. Last word ne Yesu. Kana karanta Bible ba? Last word shi ne ce Elohi Elohi ne lama sabachthani, tsaya in sauka. Shine last magana.
Baya tashi wasa daga matatu.
Tsaya ka ji.
Last word na shi kafin ya tafi sama shine ku je ku yi ma almajirai.
To, shi ne yawwa, to okay, to na gane. Okay. Kana ji ko?
Ka gane?
To wannan maganar ba daga bakin Yesu take ba. Daga bakin wa take?
A'a, ku dai kawai kun iya shiri dai.
A to daga bakin Yesu take?
Wasu kuna so kuma
To na yadda ban san mai gaddama ne. Daga bakin Yesu take?
Bakin Yesu ne.
To na gode. Me ya ce, wani umarni ya bada? A je a yi baftisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu Mai Tsarki ko?
Da sunan Allah Uba.
A bai ce Allah ba, ba Allah a ciki.
Na Ruhu
Ba Allah a cikin aya, ba ce Allah ba. Ba ce Allah a cikin aya ba. Na san. Ko an ce Kashi haka ji ba, haka ji.
Ba ne Uban.
Ai yanzu kai ƙari ne. An ce a cikin ayar taka a Bible an ce da sunan Allah Uba ko Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki? Tambaya ce. Kada mu sauka a layi. Ai muna yin mu fahimci juna da ba ne, ba faɗa ba ne. Ayar da ka karanto A gurin abin da ta ce, "Go and baptize in the name of the Father, Son and Holy Spirit." Kaga ba a ce Allah ba, ba kuma a ce a je a yi bauta ba.
Idan ana A yanzu
Ina so mu fahimci juna, kada in in na ƙari za ka ji
Da yanzu kai kana karatu Bible, kana ganin uba. Wane ne uba a Bible?
Za ka ji, shi ne nake so, ina so mu fahimci juna ne a Obadiya. Ban so in na ƙari a Bible za ka ji daɗi? An za ka ji daɗi. In na rage wani abu za ka ji daɗi?
Babu kam.
To ka kai min ƙari in kana karanta min Bible, ni ba zan ji daɗi.
Babu.
Ka karanta min a yadda yake, kar ka ƙara wani abu, ko ba ka ba? Tunda na ɗan san wurin da ya koyaya ne. Kana ji na?
Yanzu kai kan kanka ka san waye ne uba.
Tsaya mu sauka.
Shi ne Allah.
Tsaya mu sauka, tsaya mu sauka. Ai duk ina yarda da magana ka yanzu. Ai ba gaddama ne da magana ka ba. Na ce na yarda Yesu ne ya faɗa. Kana ji na? Ba haka kake so ba? Kuma na yarda an faɗi magana. Ya yi ma daɗi yanzu? Ina so mu ci gaba ne, zan ci gaba ma tambaya. Ni yanzu na yarda Yesu ya faɗa haka. Na yarda kuma ya yi magana. Kana ji na?
To.
Amma ba cewa ya yi ku je ku yi bauta da sunan ɗa ba, ko ku bauta ma Uba, Ɗa, Ruhu ba a faɗi bauta ba, ba a allantar da su ba, cewa aka yi a yi baptisma.
Yawwa, a zo wurin.
Haka ne?
Menene bauta?
Bauta shine ka roƙi Ubangiji, ka yi kuma ko ka yi masa sujada, da ka dai bauta ma Allah, ka roƙo ga Ubangiji.
Babu. Bauta daban, sujada daban.
Eh, a duk da gane, ka yi roƙon Ubangiji, roƙon Ubangiji.
A'a.
To me ya bauta?
Idan ku kuna akwai yawan tambayan da kuke yawan yi mana, kun ce ina Yesu ya ce a bauta masa.
Eh. Babu.
Wannan idan kun kun tambayi kan
Yanzu kaka sauka daga nan. Kaka sauka, kai ka ɗauko ayan nan, kaka sauka, kaka gudu daga wannan ayan, mu tafi. Wannan aya kai ka ɗauko ta.
Wani aya?
Wanda ka ɗauko yanzu.
Kai ka kawo anya, kai ka kawo kalmar bautar ne, shine ina son gyara maka wurin.
A je a yi baptisma. To mu ci gaba da shi.
Anyan ka ce wai Yesu bai ce mu bauta masa ba.
Ai ba mu sauka ba.
Kai ka ce wanda wurin mu ya ce mu bauta wa Allah.
Kar ka gudu daga ayar. Tsaya, tsaya.
Eh?
Ubadiya, kar ka gudu daga ayar da ka kawo. Yanzu na ce ni na yarda da maganar da ka faɗa. Cewa Yesu ne ya faɗa, na yarda. Kuma cewa an ce a je a yi baptisma in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Da sunan Allah.
Haka ne?
The Holy Spirit.
Haka ne?
Eh.
Obadiya, duniya ke kallon mu yanzu. Duniya ke kallo. Na rantse da Allah, in dai ka kawo guri ɗaya inda aka bi wannan dokar, aka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu Mai Tsarki daga Genesis a Bible har Revelation, wallahi zan zama Kirista yanzu. Kawo, na ɗaga.